Ta taimake ki.
Ina tabbatar maka sai ya baƙunci lahira. Kuma ka je kai mun bincike ka gane ko su waye suke da hannu a ciki.
Zan yi bincike kwakwara.
Ina sauraron ka.
An gama. Abin bauta ya taimake ki. Don haka zan ta yi kuma zan yi bincike karfa mai tsanani.
Me ke tafe da ku?
Abin bauta ya taimake ki. Mun zo gare ki ne saboda muna da labarin abubuwan da suke so su faru a wannan masarautar, waɗanda sanin kanki ne mu a matsayinmu na shugabanni na wannan masarautar ba za mu goyi bayan haka ba. Muna sanar da shirin da kike yi na yarki ta gadi wannan masarautar bayan kin san tsarin wannan masarautar bai zo da haka ba. Ba za mu goyi bayan haka ba. Shine dalilin da ya sa muka zo gare ki.
Muna sanar dukkanin abubuwan da kike shiryawa na son yake ta gadi mulkin wannan masarauta, abinda ba a taɓa yi ba. A shirye muke na kare wannan masarauta ga dukkanin abin da zai iya cuta mata a kowane lokaci.
Ai ban damu da yaddan ku ba. Ko ku yadda, ko kar ku yadda, ko ku so, ko kar ku so, abin da na sa a gaba shi zan yi. Da kuma kuke maganan wai masarauta sarauta wane ne? Ai ni ban ga wanda zai sarautan ba. In akwai kuma wanda zai sarautan, ina yake? Ya fito in gaishe ko shi waye.
Wannan dai kin faɗa ne don sa ra'ayinki. Kuma idan har mantuwa kika yi, to bari an tunatar da ke. Ni nan da kike gani na, ni ne mutum na farko da ya fi cancanta da riƙon sarautar wannan masarauta, saboda ni nan gidanmu ne, jinin wannan masarauta ne, magadin wannan kujera, kamar yadda al'ada ta bamu dama. Ba mutum mahalukin da ya isa canja wannan ka'ida da al'ada ta wannan masarautar.
Kai ɗin banza.
Ni nan da kike gani, ni ne jinin wannan masarautar.
Ƙarya kake yi.
Wannan mulki.
Ƙarya kake yi.
Ayi mu gani.
Kai ɗin banza,
kai ɗin wofi. In har ruwan ido za su
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi.
Ga mu gani an sata Ni da ke shege kan fasa.
maka. Zuba mu gani ni da kai. Shege ka fasa dan halar sai yanka.
Je zuwa.
Kuma ko da girgiza kurna ta kuma gari.
Wannan haka yake. Muna goyon bayan ka, muna tare da kai. Ba gudu ba ja da baya.
Magajin gari, sarkin yaƙi, wannan cece kucin da muke yi ba zai kai mu ko ina ba. Shirarwan da muke yi, mu je mu ci gaba da yi. Za mu gani dutse ko sakaina.
Abin bauta albarkaci rayuwarki. Ya mahaifiyata, a duk lokacin da na zo gaishe ki, sai in ga kina wulaƙanta ni. Ki tuna da cewa fa ko da ba ke ki haife ni da cikina ba, ba ni da wata mahaifiya wadda ta ɗara ki a faɗin duniyar nan.
Gafara can. Waye mahaifiyarka? Ka je can ka nemi inda mahaifiyarka take. Domin ni ba mahaifiyarka ba ce. Tashi ka bani guri. Sha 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 kawai.
Abin bauta ya fuci zuciyarki.
Za ka tashi ko kuwa?
Abin bauta ya fuci zuciyarki. Na barki lafiya.
Ya kai boka mai sa a idan dole mutum ko yana so ko bai so, abin da kake so shi zai yi. Ka ce min duk lokacin da nake bukatan ganin ka in zo in same ka, shine na zo akan wannan magana. Na san wannan tsarin kan masarautar wannan masarautar tamu, mace ba ta sarauta sai namiji, amma so nake a canza tsarin, ‘'yata ta yi sarautar nan.
Kamar yadda kika ce, wannan buƙata taki ba za ta biya ba sai Yarima Haris da mahaifinsa sun baƙunci lahira. Ta nan ne za mu duba mu ga abin da zai yi wa. Idan kika aikata abin da muka ce ki aikata, to za mu bincike mai zurfi, amma a halin yanzu ba mu da amsar da za mu baki.
In dai akan mutuwar Haris ne da sarki, ni ba masu ba, kowa ma ya mutu. In dai matuƙar kaba za ta yi sarauta, to ba ni da matsala. Saboda haka dan sun mutu ba wani abu ba ne.
Abin bauta ya taimake ka, sarki mai adalci.
Waziri, har yanzu ba a samu labarin isowar Yarima ba?
An samu labarin isowar Yarima, kuma Yarima ya shigo gari, yana nan tsakiyar gari yanzu, kana ganin wurin ga.
Hin waziri.
Abin bauta ya taimake ka.
Abin bauta ya taimake ka. Abin bauta ya taimake ka. Abin bauta ya taimake waziri. Abin bauta ya taimake waziri.
Yarima, an samu dawowa?
Abin bauta ya taimake ka.
An samu sasanta matsalar makiyaya da manoma?
Abin bauta ya taimake ka. An samu sasanta matsalar makiyaya da manoma. Domin kuwa, abin bauta ya taimake ka, na samu shawo kan duka ɓangarorin biyu, abin bauta ya taimake ka, ta wurin naɗa musu jagorori ta kowane ɓangaren nasu su biyu, domin su zauna su tattauna don a cimma matsalar. Abin bauta ya taimake ka.
Abin bauta ya taimake ka.
Waziri.
Aikin Yarima ya yi kyau. Don haka ina son ka bashi izini ya tege da mahaifi.
Na ba shi izini. Dalilin da ya sa ni ka sa shi irin waɗanga ayyuka, saboda shi an magajin wanga gida.
Abin bauta ya taimake ka. Lalle magana ka duci ta. Don haka wani kacce kuma haka aka yi.
Abin bauta ya albarkace ki, ya mahaifiyata. Ni ban san dalilin da yasa kike nuna kyama a gona ba. Ki tuna da cewa fa a faɗin duniyan nan kaf kaf ba ni da wacce tafi ki a haini. Amma kin kawo tsana ta duniya kin ɗora a gona.
Dakata! Ko mahaifiyarka mun ta karawa da ita har ta mutu bata sha da daɗi ba. Kuma bari in gaya maka, babu wanda ya isa ya zo gabana ya sa min hannu a ido ya cire. Bare kai har ka zo nan kana gayan magana.
Tab, lallai. Amma abubuwan da kike mun gaskiya sun fara isata. Ina tsoron ranar zan fara furta wasu mummunan kalamai game da ki.
Ya! Lallai yaron nan har kai ka isa ka zo nan kana furta min irin wannan kalaman? Eh? Ba laifinka ba ne.
Lalle masu karin magana sun yi gaskiya. Uwa uwa ce. Tabbas ba kowa ke ansa wannan sunan ba, sai uwar da ta haifi ɗanta da cikinta. Tabbas.
Ba laifinka ba ne. To bari in gaya maka, ni jigida ce daidai ƙugun kowa, kuma duk wanda ya ja da ni sai ya ci ƙasa. Kai baka isa ka ja da ni ba.
Ni fa na fara gajiya take-take ne kai a gidan nan, saboda haka zan ɗauka miki mataki.
Ba abin da ka isa ka yi. Matukar ina cikin gidan nan, sai yadda na ga dama haka zan yi.
Saboda na ga kira bin Yarima Haris da kalamai ka kosaye, ko da ba ke kika haife shi ba, amma Yarima ɗanki ne.
Matukar ina raye, Yarima Haris bai da sauran wata walwala A cikin gidan nan. Matukar ina cikin fadan nan, sai abin da nake so za a yi. Ko kai kanka baka isa ka hana ni ba. In kuma ka isa ka gwada maka.
To idan haka ne, ita kice za ki jaya da ni, to ba za ki ƙarshen kwale ba.
Waziri, lafiya cikin daren da na ganka?
Abin bauta ya taimaki zuri'a. Na taho na in tambaye ki yaushe na za mu shirya kawar da Yarima Haris.
Ai boka ya ce shirye-shiryen ya riga ya gama tuntuni. Kawai shi muke jira.
Ni kaina na san irin shirin sarki akan Yarima Haris. Don dole ne mu jajirce domin biyan buƙata. Idan ko aka samu akasin haka, to kashinmu ya bushe.
Waziri kenan, kana jin tsoro ne? Kada ka ji tsoro, ka kwantar da hankalinka.
Ni ba na jin tsoron kowa, amma duk da haka ya kamata mu sa ido sosai, domin sarki yana da gane abubuwa. Don haka sai mun kiyaye.
Sarki idan ya san wata bai san wata ba. Wannan shirin da nake masa na wannan lokacin ba zai taba ganewa ba, kuma ba zai taba sanin me ake ciki ba. Ka kwantar da hankalinka, ba zai taba gane wannan shirin ba, domin wannan shirin ya fi ƙarfin tunaninsa.
Don bauta ya taimaki zuri'arki. Don haka ni ina koma.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Jakadiya.
Abin bauta ya taimake ki.
Na kira waziri.
Na'am.
Kuma mun tattauna da shi. Na kuma masa alkawarin duk da ya dace masa akan wannan al'amari da muka yi magana da ke.
To yayi.
To saura dai ke. Kuma bisa ga yadda da amincewa da ke tsakanina da ke, shi yasa na kirawo ki nan gurin. Boka ya ce na zo na anshi wasu abubuwa, amma kin ga yanzu bani da lokaci. Shine na kirawo ki, ki je gurin boka ki ce in ji ni. Yana ganin ki ma sani zai baki sako ki kawo min.
Abin bauta ya taimake ki.
Kuma idan kika kawo, ina son komin dare ki tabbatar kin je kin dawo ki kawo min shi a hannuna, ni da ke ki bani. Kina ji na?
Ina jin ki.
Abin da nake son ki.
Abin bauta ya taimake ki ya shige mana gaba. Ba zan yi sanya ga wannan aikin naki ba. Ke riga ke yarda da ni, zai miki duk wani aiki da kika sani.
To shikenan.
Da yadda abin bauta.
Kuma sakamakon ki yana nan. Ba zan taɓa mantawa da ke ba kan wannan gudunmuwa da kika bani.
Ta godiya nake.
Sai kin dawo.
Sai na dawo.
Abin bauta ya shige miki gaba.
Yawa. Kin zo? Ga wancan abin ki ɗauka. Kuma ki hankali. Ki je ki kai mata.
Wato Gimbiya, ni ban san abin da ya sa mama tana nuna min tsana ba. Ni na rasa in gano meye ne mata wanda ta tsane ni. A duk lokacin da na tuna irin abubuwan da ke faruwa sai in ji rayuwata ta ɓaci. Idan na zo na tunkaro na zo gunta na gaishe ta, mama ta fitine ni. Idan na zo ban yi magana ba, mama ta fitine ni. Ni na rasa gano abin da ke faruwa. Kwata-kwata bana jin daɗin abin da take mun gaskiya.
Yaya, ni ma ban san abin da ya sa mama take son yin hakan ba. Domin kuwa tana yin abin da ni ma bana jin daɗin shi. Ita ta nace ta nace ta nuna min cewa dole sai na yi wannan sarauta ne. Wannan sarautar da take son na yi ni bana so, bana so. Amma yaya, wannan ba zai hana na je na tunkare ta da wannan magana ba. Kuma yaya, ina roƙonka da ka yafe wa mahaifiyata, abin bauta ya taimake ka.
Na ji daɗin maganar ki, Gimbiya.
Abin bauta ya taimake ka, kuma abin bauta ya taimaki mahaifiyata. Ka yi haƙuri ka yafe mahaifiyata.
Na ji daɗin maganar ki. Ni dama ba na ta a zuciyana ba. Illa kawai abubuwan ne da take yi kawai ne bana jin daɗi a rayuwata. Amma ni ba nake ta ba, domin har yau ina kallon ta a matsayin mahaifiyata, ba ni da wata tafita. Saboda haka abin bauta ya shirye ta. Shi kawai za a ci.
Abin bauta ya taimake ki. Abin bauta ya taimake ki. Wato ina gida ni samu labarin wannan abin ya faru.
Ai bokan nan abin da ya faɗa ban ma taɓa tunanin zai faru ba. Sai gashi ya faru.
Abin bauta ya taimake ki.
Gaskiya wannan boka ya yi ƙoƙari, ya cancanci yau.
To yanzu shawarar da nika baki, ki yi ƙoƙari a koma wajen boka a ƙara mai ƙarfi, ya ƙara ƙarfafa wannan abin da ya yi ya ɗora a kai.
Wannan karka damu, ba matsala. Wancan aikin ka bar mun, aiki na ne.
Abin bauta ya taimake Abin bauta ya taimake
zan yi aikin da kaina. Ba na son kowa ya samu hannu.
Abin bauta Abin bauta ya taimake ki.
A banne ni zan yi. Sauran ni zan ƙara.
Ni na san ta mace mai kamar maza.
Karka damu wasu. Godiya nake. Kuma sakamakon ka zan ba yana nan a ajiye na jira.
Na gode. Godiya nake. Godiya ne kai. Godiya ne kai. Abin bauta ya taimake ki. Ina ga komawa. Abin bauta ya taimake To sai na zo.
Sai ka zo.
Abin bauta ya taimake ki.
Ya mahaifiyata, sai na kamar biki damu da mutuwar mahaifinmu ba da ɗan uwana Yarima Hari. Mutanen gari suna tunani kuma suna zargin da sa hannunki.
To shine me? Bari in gaya miki, duk ma abin da wani zai faɗa ya daɗe bai faɗa ba. Kuma duk wanda ya tunkare ni da wannan magana sai ya yaba ma aya zaki. In kuma da wanda ya isa to ya zo gani, ina jiran su. In kuma ke ce munafuka za ki je ki gaya musu, ki je ki gaya musu. Ina jiran ku daga ke har su. Mara mutunci.
Abin bauta albarkace ki. Ba na faɗa miki wannan maganar da nake ɓaci ba.
Amma shin kin ma san cewa duk wannan abin da ake ana yi saboda ke ne? Kin sani kuwa? Sannan har ke ki zo kina gaya min wannan magana? To idan na ƙara jin kin furta irin wannan kalaman a bakin ki, ranki zai mummunan ɓaci. Ka ce duk lokacin da na buƙaci kan zo, na zo. Bisa kan maganan da muka yi, Yarima Haris da mahaifinsa yanzu suna lahira. Kuma masarautarmu ta kasance ba kowa yanzu akan wannan masarauta. Shine na zo kan magana. Ka ce za ka zurfafa bincike akan wannan al'amari. To menene aka binciko a ciki?
Ka ji dalilin da yasa wannan abin yake faruwa.
Lallai wannan tukunya tana ɗauke da abin al'ajabi. Wato shine dalilin da yasa ta ce idan aka kuskura aka buɗe wannan tukunya har masarautarmu za ta samu matsala.